Wannan ta yi addu'o'i na alkhairi, Allah ya saka mata da alkhairi ya kuma karɓa mana baki ɗaya. Wai idan ka ce wa mutum ƙarya yake, wai babu kyau ko ƙaryar ya faɗa, sannan kuma wai laifinka kai da ka ce ƙarya yake yi ya fi laifin ƙaryar da ya yi. Gaskiya ban san wannan magana ta ƙarshe da cewa wai laifin da ya yi idan ka ce mishi ƙarya yake, kai faɗin ƙarya wai ya fi girman laifinsa ba. Ban yi tsammanin dai akwai wani nassi da aka dogara da shi gurin faɗin haka ba. Illa iyaka dai tabbas addinin musulunci bai yadda da abin da yake sunan shi tozarci ko wulaƙanta ɗan uwanka ba, ko da kuwa akan laifi yake. Ya zamanto sanda za a yi maganan na nuna cewa wannan mutumin ƙarya yake, to akwai wata maslaha da za a cimma a kai. Ko dai za a yi mishi nasiha ne, wanda kuma nasiha tana da nata ƙa'idojin da ya kamata a ce an cika su wurin mutuntawa ga wannan wanda za ake mawa nasiha domin ƙirjinsa ya samu yalwar da zai fi karɓar wannan saƙon da ake masa. Ma'ana za a yi ta ba da tozarci ba, duk wanda ya magana ka ce ƙarya kake yi, to yana ga babu girmamawa a ciki. Shi yasa wani malamin mu kullum ko magana muke, ina jin yanda yake sanya ƙaryatawa yana burge ni, sai in an yi magana an yi sai ce ba gaskiya ba ne ba, amma ba zai ce ƙarya ba ne ba, sai dai ce ba gaskiya ba ne ba. To wannan yana daga ciki. Ko kuma in ba nasiha ya zamanto cewa watakila za a kautar da wani abu ne na sharri ko na illa ko na cutarwa da wannan maganar tasa za ta iya yi, akwai buƙatar a kawar da wannan ƙaryar da ya yi ɗin. To amma duka guda biyun ba inda aka ce a yi lafazi na tozarci ko na cin mutunci, domin wannan baya cikin halin muminai na ƙwarai. Har kullum suna kasancewa cikin lafuzza waɗanda suke tausasa, wanda suke cike da girmamawa da mutuntaka da mutuntawa. Allah ya sa mu dace.